To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, mama taku, mama lungu, mama sako, mama cikin buta, mama cikin kwano, mama cikin kwalla, mama rediyo, maman social media. Yi mana YouTube, Facebook, TikTok duka an kun ji za ku ji Kaddara da sauran shirye-shiryen mu. To kamar yadda muna nan bazawara mai gidan haya, ita ma za mu ce mai ƙalubale, labari cikin labari. A shirin da ya gabata mun ji wannan mata da kuke zaune da ita, wani ya ƙara shigowa gidan yake mata wasa, yana wannan ɗinta, yana babbar yarinya, ya shigo ko sallama babu, lokacin kuma mijinki ya dawo. Mijin naki ransa ya ɓaci, yake cewa za ka shigo mana gida ba sallama bayan duk musulmai ne a gidan. Me ci gaba da faruwa?
To daga wannan lokaci shi mutumin sai ya juyo kawai ya kalle shi, sai irin ya kamar ya irin tofar da yau ɗin nan. Kawai sai ya je ta buɗe ƙofa sai ya shiga. Sai ya zo sai ya ce to shi zai je ya nemi mai wannan gidan. Ya yi masa bayani Abin da yake faruwa.
abin da yake faruwa.
To daga nan dai ya je nemi mai gida ya faɗa, sai cewa aka yi to ai ba ruwan shi da su, duk wanda zai so ya shiga ya fita ba ruwan shi inda ba mutuncin matarsa aka taɓa ba.
Aka taɓa tun da gida ne.
Yauwa, tun da gida ne, haya ne. Kawai shi dai in dai ba a taɓa mutuncin shi ba da na matarsa ba ruwansa. Mutum ya shigo ya sallama kan shi, in bai ba kan shi ya ce to amma ai bai kamata ba, tunda wannan mijin ai ba ɗaya ne yake shigowa ba.
Bari a ce da ma mijinta ne ko wannan.
Yauwa, da mijinta ne shine ya ce ai ba ruwan shi, kawai mutum ya nuna mashi kawai in dai yana son ya zauna kawai ba ruwan shi da wannan mata da abin da take. Sai cewa to shikenan, mijina zo ya gaya mana ce to daga yanzu kai tunda ma ba zama kake ba kai me ni kuma ba mun ba fitowa nake ba, tunda akwai ban ɗaki a ciki.
A ciki.
Akwai ban ɗaki a ciki, akwai wurin girki duk a ciki. In kin ga na fito kawai dai na fito ne kamar haka na ɗan yo shara in fito in zubar.
Na gane.
Yawwa, to shine ko kuma in na ji motsi in ɗan buɗe windo in leƙo.
To tana da 'ya'ya ita?
Tana da 'ya'ya, 'ya'yanta uku.
Eh, kuma da 'ya'yan shi su suke zuwa mazan ne?
'Ya'yanta uku, ni ban san ina take kai 'ya'yan ba. Wani lokaci sai dare fa 'ya'yan za a kawo su.
Da aka gidan rediyo.
Eh, sai dare. To sai dare ake kawo yara. To muna zaune haka dai da ni da mijin nawa, to shi kuma ɓangaren kasuwar mijin nawa sai ta dan samu tabuwa haka dai, ba kasuwancin yanda ya kamata. Sai ya zo ya wuni a gida ma bai fita ba.
Ya fara wani zaman gida.
Yawwa, Eh, zaman gida, sai ya zo ya wuni a gida bai fita ba, abin da za a ci ma dai sai a hankali dai, in abin da aka dan samu ne daga ni sai shi sai wannan goyo da nake da shi. To sannan aka yi yaron shekarar sa ɗaya haka da rabi. To ranar nan sai na tashi bani da lafiya, sai ya kai ni asibiti, ya kai ni asibiti aka ce za a yi min test ɗin malaria da kuma test ɗin juna biyu. To ana yi min test sai aka ce bani da malaria amma ina da juna biyu. Sai na ce to juna biyu kuma da wannan ƙaramin yaron. To na zo dai ya ce to menene, ai baiwa ce, ke fa kika ce kina son Usman da Umar.
Lallai kan baiwa.
To addu'a da kika ce Allah ya ansa, kila yanzu Umar za a samu ko Aliyu ko wai ko Usman, Eh, ko Fadima.
Ko Fadima.
Sai na ce kawai dai raina da bai so bai muka dawo gida. Sai na ce yanzu a wannan ni kawai abin da nake tunani ka haihu a wannan rayuwa kana haya kai ta tara 'ya'ya. Ya ce ai wannan kuma na Allah ne. Sai na ce to shikenan, ina nan dai ina ta tunanin wai ciki ne da ni ne ciki ne da ni. Ta ciki dai ya girma haka dai a cikin dai rayuwa, wata rana ma zan tashi ban ci abinci ban karya ba, ga yanayin laulayi ga kuma wannan yaro. To a haka dai ciki ya girma, ranar na kawai ina kwance da daddare haka sai na tashe shi na ce kaji ina fama da ciwon mara. Sai cewa to mu tafi asibiti. Sai na ce mishi to yanzu in mun fita ƙarfe 11:30 ina za mu samu abin hawa? Sai cewa bari ya yi ma makocin shi magana ya ga yana da mota ko zai taimaka. To ya je kwankwasa mai sai ya fito sai ce malam akai kake kwankwasa man gida haka dare yayi? Sai cewa la mata ta ce take naƙuda. Sai cewa to gaskiya mota ta ba zan ɗauki mace tana naƙuda ba, kar ta ɓata mota. Sai cewa ya taimaka za ka? Sai cewa gaskiya ba zan ɗauke ta ba, kar kafin mu je asibiti ta ɓata mota. Sai cewa yi amma ina da mashin, ka iya tuƙa mashin? Tunda mutumin haka mai kuɗi ne, ka iya tuƙa mashin? Sai mijina ya ce eh na iya. Sai cewa to zan baka mashin ka je ka ɗauke ta ka kai ta. Sai cewa to na gode. Sai fiddo mishi mashin, sai ya ɗan jirge ga mashin ɗin, sai ya ce to ai babu mai. Sai ce a'a to ai ka je ka nemi mai yanzu a daren nan kasa ka samu. Sai cewa to shikenan. Yana fitowa mijina sai ta tura mashin ɗin nan sai da ya fita titi da tazara, sai da ya fita titi ya je ya sako man nan sai ya bugo sai ya zo. Yana zuwa tarar da ni jikina yana kakkarwa. Shikenan sai ya ce to yanzu zaki iya tashi? Na ce mashi eh, zan iya tashi. Ce to tawo mu tafi. Ya ce to ya za a yi da yaron?
Ita ina nan nas ɗin ta gidanku?
Ita ba ta nan ma, bata kwana gidan ba a ranar. Shikenan sai ya ce to yanzu ya za a yi da wannan yaron na goyo? Na ce to ni ma ba san da za a da shi ba. Kawai da ya tashi yaron na goyon kawai sai ya sa shi a bayansa Haka sai sa zani.
Ya goya.
Ya goya shi a bayansa. Ni kuma kawai sai ce in hau mashin ɗin, sai ce in kwanto jikin yaron, sai na kwanto jikin yaron haka, sai muka tafi asibiti. Kafin mu je asibitin, wallahi da tazara kafin ki fito unguwar ki zo asibitin, wallahi Anta Asma ba ki ga tazarar ba, domin a lokacin da ina jin yunkurin haihuwa, ina jin tahowar kan ɗan, to amma ba ta yadda za a yi, to tun da kin ga a zaune nake. To muka taho, muna zuwa bakin asibitin, yana ta hon ɗin mashin ɗinsa haka dai, sai mai gadin ya taso da sauri ya buɗe, sai ya shiga. Yana shigowa sai ya ce, "A'a, ya na ganka da wani yaro a baya, ga kuma Mata.
mata."
Sai ce, "To ya za a yi? Ba inda za a bar shi." Ya ce, "To ta sauko." Ina sauko, ina durƙushewa a nan sai na haihu. Kawai sai na haihu. Daman ɗan ai gab yake da fitowa, dan da a dai sahu ne ko mota zan iya haihuwa. To ina haihuwa na aka shiga, aka yi sauri aka kira shi, ya tafi da gudu da ɗan a bayansa, shi ƙaramin yaron nawa. Sai ya je ya kira su, suna zuwa aka zo aka ɗauki, aka tattare yaron, aka ɗauka, aka taho da ni, aka shiga ɗakin lebo ɗin. Ana shiga duk aka yi abin da za aka yanke cibi. To aka sallame ni.
Me kika haifa kuma?
Na haifi kuma Umar.
Umar.
Eh, na haifi Umar. To da na haifi Umar sai muka taho gida. Da muka taho gida, gari ya waye, ya zo ya sa min ruwa dai waye, ya je ga dan uwana, ya ce to ga abin da yake faruwa, na haihu lafiya. Ce to barka barka. Matarsa ta zo da mutan gidan da na zauna din suka zazzo. To alhamdulillah, barka barka. Sai ce to yanzu kuna da abinci? Sai ya dan saddar da kanshi ƙasa mijin nawa. Sai na ce mishi a'a, babu. Sai ya je dan su siyo kayan abinci ya kawo mana. To ne ina nan dai rayuwa dai, shi dai baya fita kullum, abin kamar ƙara turawa yake dai, fitar da ta ki samuwa. To dan abincin da muke da shi dai ina je wannan ya ƙare. To yaro kuma yana dan girma, shi kuma na yaron ya kai shekara, shi wannan babban ya kai shekara 3, shi kuma na shekara 1. To duk dai ana ta rayuwa a haka. To ita kuma wannan matai ana nan washe gari kawai wata rana ina kwance ranar wata Litinin, sai kawai na ji sallama, sai na ga ta shigo da jakkuna. Tana shigowa an shigo da wata jakunkuna guda biyu, an zo an aje ƙofar ɗakin. Sai kuma na ganta da wani namiji, an ɗauko irin wata jaka haka wanda in aka saka mutum za a zuge zub ɗin kamar an saka gawa haka, an za a wata jaka da nake gani haka a fim nake ganin ta doguwa yawa. Sai na ga an kamo shi, ya kamo ita, ta kamo da daddare misalin ƙarfe 9. To sai na ga ya kamo, ta kamo namijin, sai na ga an buɗe ƙofa an shiga da ita. Bayan an shiga da wancan ƙananan jakunkuna, to ina tsaye ta window sai na ga wannan. Da na ga wannan sai suka mai da ƙofa suka rufe. Can sai ga kuma wani mutumi shi ma ya kwankwasa ya shigo. To daga nan sai aka je aka sai ta zo ta ce min mijinki ya dawo. Na ce mata eh. Ta ce to gida za a rufe. Na ce to ba matsala. Sai ta je ta rufe gida. Da ta rufe gida sai nake gaya mishi, na ce kaji kaji fa abin da na gani. Sai cewa ya to ai business take yi, inda business take mu ba an ce dai mu ɗauki hankalinmu daga kanta ba, ba ruwanmu da ita, kawai ke ma kaki daina damuwa da duk abin da kika gani. Sai na ce to shikenan. Ni dai na kwanta dai ban yi bacci ba, ina tunanin ni anya ba mutum ba ne aka ɗauko a cikin wannan kwajakar da aka shigo da ita.
Kuma an kinkimo mutum.
Eh, kuma an kinkimo mutum biyu, an kakkamo an shigo. Kuma ita wannan ba jaka bace wadda za a ce an zuba kaya. Ni dai wannan jaka da nake gani kamar irin a fina-finai ina ganin dai mutum ake sakawa a ciki a zuge a jefa ruwa. Na ce ni da irin ta zuciya ta dai take ta kama sake-sake kawai. Kuma daga safe kuma na yi sallah na ga ta fito, ita kuma ta fita. Kawai sai na mai da abin ai ba wani abu ne, ina ga kayan. To ana nan rannan kawai kwana ɗaya na biyu da yin wannan, kawai ranar nan sai muka ji jiniya yan mota yan sanda ce ko menene, wu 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 wu. Sai na ji unguwa kuma ta ɗauka. Kawai sai ai aka ce ai na ji ana ca nan ne gidan, nan ne gidan. Kawai aka doko ƙyaure.
Wa inna ilaihi.
Wallahi an ta asamawa aka doko ƙyaure.
Tana nan lokacin?
Ba ta nan. Kawai aka doko ƙyaure, ana doko ƙyaure, kawai sai ne sauri na buɗe ƙofa na fito. Sai na fito ina cewa waye? Sai ce sai na ji an ce, sai na ji kawai dai an yi turanci haka. Daga baya kuma na ji an ce ko waye ma za ki gani. Kawai sai aka turo ƙofa, ana turo ƙofa, daman ƙofar ba a datsa take ba, tana buɗewa kawai na ga yan sanda da sojoji sun shigo wajen su shida. Suna shigowa kawai sai ɗaya sai ya sa min bindiga a nan.
Ke?
Eh, jikin guyana. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me na yi, me na yi? Sai shi ɗayan da ya shigo kawai na ga ya ɗauko hoto haka ya kalla, ya ce ai ba ita bace.
To.
Sai na ce ba ni bace, ni ma sai na riƙa cewa ba ni bace, wallahi ba ni bace. Sai aka ce ke ina ne ɗakin wance? Sai na ce gashi nan. Kawai sai suka shiga, suna shiga ni kuma sai na kwasa a guje, na bar ɗana ɗaya a baya a waje a ɗaki.
Gudu?
Eh, na kwasa a guje, na tsorata. Ɗaya ɗana a ɗaki, sai na dawo da sauri na zo na ɗauke shi. Ina ɗaukar shi zan fita, sai wani ɗan sanda haka sai ya tare ne, hajiya koma, ina zaki? Sai cewa ne to ai ba ni bace ba, ba ni kuke nema ba. Sai ce eh ki koma. Sai na da cikin gidan, suka je aka zo aka samu mai balle ƙofar nan, ya balle wannan jami'ar ɗin, aka cire kyauran, aka shiga, aka yi Bincike wallahi Anta Asama'u, sai gagawa wani saurayi.
Gawa.
Gawa, Anta Asama'u, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin wannan ɗin.
A cikin wannan wannan jakar da na gani, sai ga wannan gawa a ciki.
Jakar dai da kika magana. La
An ɗauko ta. Ana ɗauko, aka fito da ita tsakar gida, aka zo zub ɗin. Wallahi saurayi kamar shi ya kanki an sa Asama'u, ke ce ni na gaya miki, jajir da shi yana kwance, aka sambal da doguwar rigarsa irin ta alhazai ɗin nan. Wallahi daga gani wannan yaron ma ɗan hutu ne, dan masu kuɗi ne.
Ya mutu.
Har da wani agogo haka a jikinsa. To ana buɗewa na gani kawai, sai na fito a guje, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan kaddara ne kuma yau haka za ta zo mai. Ina kuka ina faɗa, na ce inna lillahi. Can kuma sai ga mijina shi ma, ashe wa an gaya mishi abin da ke faruwa, sai ga shi ya zo. Yana zuwa sai ce, sai ya shigo cikin gidan, sai aka ce kai waye kai ka shigo? Sai ce a gidan nan nake, ga ɗaki na matata ce a ciki. Sai ya ce wuce, ya wuce, aka rufe ƙofa. Sai aka ce kai ka san mata da ke gidan nan? Sai cewa ito na san ita ce a gidan nan, amma ban san wace ce ita ba. Kana ganin tana aikata wani abubuwa ne daban-daban? Ce ni ba zama nake ba. Ina wace ce matar taka? Ce ga tana. Ke kike a nan gidan tare da ita? Ce me yake faruwa? Kina ganin ta kin sassa da aka shigo da wannan? Sai na ce a'a, ai sai wani lokaci in ta fita sai dare, ni ina yi bacci lokacin take dawo kuma na sani.
Kuma kin sani, haka kawai ki To yaushe?
Na ce an yi wancan da ni, wannan ba za a yi da ni ba. Sai na ɓoye, na ce wala ban sani ba, in ta fita na yi bacci sai da za ta da yawwa, ban san ma ta dawo ba.
Wannan gawa? Wancan gara rigima ce, wannan kuma gawa haka kawai ki saka kanki.
Sai na ce wallahi ban sani ba. Ya ce ai to shikenan, koma ciki. Sai na koma ɗaki, ni da mijina muka mai ƙofa muka rufe. Jikina na kirma, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To aka zo Wa ya san ko kwanan ta nawa a inda suka ɗauko ta?
To amma gawar ta kai kwana nawa?
Ni dai a inda aka kawo ta kwana 2 aka zo gida. A inda aka ɗauko ta.
Kuma ba ku ji warin gawa ko lalacewa?
Ba wari, Ba wari kwata-kwata.
Allah.
Dan na ji shi ɗaya sojan yana magana cewa yana ɗan dai magana da Turanci, daga baya kuma na je yana cewa da Hausa, ai ina ga sun sa mata menene.
Ok, da chemicals.
Eh, sun sa mata menene yake faɗa shi mutumin. Ana ɗaɗɗaga shi, ba inda wani guri na shi wani abu.
Ikon Allah. Kuma Ya mutu.
Kamar bacci yake. Wallahi kamar bacci yake. Bacci yake.
Ke kina tsaye aka ga Aka zuge
Ina tsaye aka zuge aka zuge jakar. Jikina ya haurawa, jikina ya haurawa. To shine wannan aka zo aka ɗauki gawa aka fita da ita. Aka zo cikin ɗakin nan, komai da yake cikin ɗakin nan ke har ɗaki na da aka shiga.
To.
Aka ɗaga katifa ta, komai, ko za a ga wani makamai, wani bokiti da aka ɗaga, wani waye aka ɗaga.
Amma ita ɗakin nata daga nan ba a ƙara samun komai ba?
Ita ɗakin nata ba a samu komai ba, sai dai aka samu wata ƙaramar bindiga.
Bindiga?
Eh, ƙaramar bindiga aka samu, amma ba wani bullet a cikinsa, kawai dai bindiga ce a cikin irin gidanta, kamar ɗan akwati akwati haka. Ƙarama ce ta hannu. To ita kaɗai aka samu a cikin ɗakinta, amma ba a samu komai ba, sai kuma ƙwayoyi.
Ƙwayoyi.
Eh, sai ƙwayoyi da nan suna faɗa cewa ƙwayoyi ne an ware su, ana ta ɗauka da waya, suna ta ɗauka da waya.
Kai.
To da aka gama wannan, aka ɗauke shi aka fita da shi, sai aka ce mu ma sai dai mu fita a rufe gida.
Wannan Sai dai ku fita?
Eh, a rufe gida.
To.
To shine muka zo muka ɗauki yan na ɗauki yan kayana, na goya ɗana, na ɗauki ɗayan a na saba shi a hannu, na tafi gidan yayana.
Ta. Wannan gida na huɗu shi ma jarabarsa.
To shine gida na huɗu, kin je labarin.
To ya kuka yi daga ƙarshe?
To daga ƙarshe abin da ya faru, sai aka zo aka bincike dai ta gudu. To da ta gudu daga baya, wani tudu wani gangare, tun da yaro ina ga dan masu da shi ne, an tsananta bincike. Ita ba ita ce ta yi laifin ba, ba ita ce ta ita ajiya aka bata.
Na gane.
Kin fahimta?
Ajiya, na gane, ita aka.
Ba ita bace, saboda tana hudda da mazajen banza kala kala haka. To da suka je suka yi barnai, ita sai aka sa ta a ciki, aka bata kuɗi masu nauyi kawai dan ta ajiye. Dan ta ajiye kawai. Kuma a ranar da aka shigo gidan, ranar ake so a zo a ɗauki gawar a fita da ita.
Yaushe?
Ranar da aka kwanan shi, kin ga gawa kwanan ta 2. To za a ranar za a zo a ɗauki gawar su waɗanda suka bata ajiya. A ranar kwana 2 ranar akai za a karɓi kuɗi, aka bata naira miliyan 10.
Ranar za su ɗauki Ah?
Aka ta faɗa da bakinta. Wallahi, Wallahi.
Miliyan 10. Kawai ajiya ta kwana.
Kawai ajiya kwana 2 an ta Asama'u.
Ai, ko miliyan duniya aka ban bazan ajiya.
Wallahi an ta Asama'u, miliyan 10 za a bata kawai ta kwana 2 gidanta a zuwa ɗauki.
Daddago maka gawa Kwana 2 miliyan 10.
Kwana 2 kawai miliyan 10.
Ita bata san yayi ta ina ce ta waye.
Bata sanya aka yi ba, saboda tana da hudda da mazaje kala kala kala.
Jama'a.
To a wannan ma To a wannan ma rigimar da ake a nan na san ma ai wai tana da miji.
Wata kila su iya gaya mata.
Ashe mijin tana da miji.
A tana miji?
Ashe wai mijin Yawwa, ashe wai shi mijin yana aiki a wani gari ne can, wani babban gari ne haka, yana aikin gwamnati, kuma yana da mata biyu a can.
Ai da sarƙe baki.
Ya dai fi rinjaya a can da 'ya'yansa da komai, har sarakai yana da su a can.
Gane.
To in weekend ya zo haka sai ya dan zo mata na ya kwana 2 ya tafi. To yaran to ita kuma kawai ta yi ta business ɗinta yanda ta ga dama.
Ita kuma a kawai ta da halatta. Kai jama'a, subhanallah.
Ta yi dila dila ce.
Ashe ta ƙwaya, mu duk ba mu sani ba.
Ta ƙwaya duk kuna gida.
Eh, duk muna gida, muna tare da ita, ba mu sani ba.
Mm.
To sannan a hankali sai wannan abu, wannan asiri da ya tono, aka zo aka yi ta wannan badakala, sai da labari ya fasu, ita da bakinta ta faɗa, ta ce miliyan 10 aka bata kawai don ta aje gawa, amma ita za ta iya rantsuwa da Kur'ani, wallahi ba ta da sa hannu a kisan gawa.
Ka wannan duniya. Mm. To amma ita mai ajiya a kawo maka gawa tsakani da Allah, ba ta gidan ko ba ta ɗan uwanka ba, ba ta ɗanka ba, san abin duniya kawai a kawo maka gawa.
Kuɗi aka bata. Eh, to ke ma kya faɗa, ke ma kya faɗa. San abin duniya ne kawai da in yawwa, idan abin duniya ya rufe maka ido.
Kuma tun da ka ji an ce maka wani miliyan 10, ai ka san wata rashin gaskiya ce ta sa.
Wai miliyan 10. To kin gani, miliyan 10. Na ce shi ya sanya ashe wannan mata take ta so ta cusa miji na ra'ayi kuɗi, ta bashi kuɗi, ba mu san ina take samun kuɗi ba.
To shi ne ta baku kuɗi.
To wa ya san ma harkar da take bayan wannan?
To ba kin ce ga harkar ƙwaya ba kuma kin ga yanzu da an ce business, duk wanda suke business da abubuwa ai sai an kamo ku.
Eh, na ce wa ya san harkar da take ma irin wannan. Na zauna ni da mijina muna zancen, na ce mishi to wai yanzu dama wai macen aure tana tara maza ne a gida, tana kawo maza a gida tana to.
To ga dai shi nan dai ga samfur nan.
Sai ya ce mana to ke ai matan kala kala ne, wasu matan ba su da tsoron Allah, Allah ne ya kiyaye. Na ce amma aka zo aka yi ta wannan abu, unguwa ta kiɗime, surutu ya kai a lokacin har a gidajen rediyo an baza wannan zance.
Mm.
Akwai gidajen rediyo a nan cikin garin da nake din, garin da na zauna din, akwai gidajen rediyon da
Mm. Duk suka yi yaɗa aka yi labarai.
aka yada wannan labari.
Mm.
To bayan wannan lokacin da aka yi haka, sai ita matan, mu ba mu kwashe kaya ba, ai ba za a ban mu kwashe kaya ba, kawai dai kayan sawa na ɗauka.
To ku taya kuka fita kuka kwashe kaya? Inna lillahi.
Suna ma tsaye gabana da mace, ita ma security ce, tana tsaye cikin ɗaki, na ɗauki abin da zan ɗauka na fita, aka rufe gida. To da aka rufe gida, muna can gidan yayana, wani tudu wani gangare, aka zo aka kwashe kayan gidan kaf, amma ban da namu, ba a taɓa namu.
Nata kenan.
Eh, nata na ɓangaren ta gaba ɗaya, tunda ita ɓangaren ta kusan falo ne in kika shiga, babba da ɗakuna kusan uku a ciki.
Eh. A ciki babban guri.
Eh, babban guri da ban ɗaki biyu da kicin haka, da wata kuma wata ƴar farfajiya a ciki ta hutawa wurin nata ne ku dama ban ɗaki ne, ɗaki ne guda ɗaya a ciki, sai falo, sai ban ɗaki, sai ɗan kicin.
Mm.
To da aka zo da aka kwashe wannan kaya nata gaba ɗaya, sai aka ce wa mai gida, aka nemi mai gida, waye yake da gida?
Mm.
Ya ce shi ne yake da gida. Ce to wannan gida mun kwashe kayan da ke ciki, kuma wadda take zaune a gida tana hannu, abin da ya biyo baya za mu zo mu nemi ka. Ya ce to ba matsala. Aka tafi da ita, ba mu dawo mai gida.
To ita aka tafi can aka kamo ta ko gidan ta dawo?
Kamo ta? A'a, kamo ta akai.
Mm.
Dandana asirin ta ya toni, sai aka kama ta. Ta hau mota za ta tafi, eh, za ta tafi wani gari can mai nisa, za ta gudu.
Na gane kin ce ai guduwa za ta gudu.
Ta je har ma shi wanda ya bata ajiyar ya je an inda za ta je din, an mata biza da sauransu, za ta tsallake, kuma fa ga yaranta a nan.
To ke wannan masifar ita sai daga baya kenan ta kula da kai jama'a.
Za ta tsallake, wallahi ga yaranta a nan kuma ta bari. An ta tafi can garin da ta je, za a yi biza, a yi wane ne, za ta hau jirgi ita da shi su tafi. To shi dai din ba a kama shi ba, sai aka kama ta. To kuma samun labari a bakinta shine sai aka gane cewa eh, ga inda shi yake. To daga baya kuma aka ce shi ma an kamo shi. To aka zo aka yi ta wannan rigima.
To shi kashe shi suka kenan.
Shi ina ga shi, eh, ba inda aka yanke shi, shi ba inda aka yanke shi, kawai guba ce aka bashi.
Tunda kin ce ba wani guri da aka yanke shi ko wani abu ko wani abin guba.
A yanda test ya nuna, likitoci suka duba, sun ce guba ce aka bashi.
Eh. Da ya mutu suka ƙaƙaba shi a jaka.
Eh, to da ya mutu shine suka sa shi a jaka suka ɗauko shi. To shi kuma an ce yauwa, shi kuma wai shi wanda aka kashe ɗin, shi kuma wasu kuɗi ne ya ba da, ya ba wani amininsa ajiya masu nauyi, masu yawa, kuma ba canjazzu ba ne, irin dollars ɗin nan ne.
Kuma da ita aka kama. Ta. A a.
To ya ba shi ajiya masu nauyi, kuɗin an faɗi yawan su, to shekarun da ɗan dama na manta, an faɗi yawan su kuɗin.
Mm. Eh. Shi wanda aka kashe ya ba wa amininsa.
Yawa, shi wanda aka ce ya ba shi amininsa ajiya. To shi kuma yana so ya rubda ciki da kuɗin.
To shi kuma shi ne kashe. Ya cinye kuɗin. Kai wannan duniya dai.
Yawwa, kawai shi ne sai ya gayyace su, suka je suka yi irin dai suka ɗan yi ciye-ciye ɗin nan, aka zuba mai guba a cikin abin da ya sha.
Da ya mutu shi ne ya ɗauki kinkin.
To shi ne da ya mutu suka ɗauko shi a mota da shi da abokinsa, sai ita kuma sai aka yi waya da ita cewa to ga fa abin da yake faruwa, amma ga abin da za a bata.
Mm.
Ta ce to ba matsala. To kin ji, sai aka kawo shi gida.
Aka kawo shi.
Eh, to daga wannan lokacin ne to su da suna ga dai sun marasa yadda za su yi da shi ne, asirin su dai ne ya tono.
To da niyyar suke nan siyar da shi ko su ne. Ai kin ga gawa kuwa ya zaka da ita daga.
To kuma tunda sun baro garin da suka yi abun, kin ga ba su daga wani garin aka yi abun fa, ba su yauwa, to ba su san ai abin zai tonu ba a garin da suka kawo gawa.
A wai daga wani uwar gari aka taho ma? Aka taho da gawa? Kan ba.
Kin gane, daga wani garin aka yi kisa, aka sako gawar, aka taho da ita, ita kuma aka yi waya da ita, aka ce za a kawo mata ga, aka kawo gawar.
Mm. Mm.
To shi kuma yaron tunda dan masu da shi ne, da asiri ya tono, shi kuma mahaifinsa ya ce lalle lalle sai an binciko su, kuma cikin kankanin lokaci wallahi aka gano inda suke cikin kankanin lokaci.
To ai dama laifi in kai laifi irin wannan ma dole asirin kai tono.
Wallahi aka gano da suke. To mu dai da suka kwashe ka muka zo muka tambayi mai gidan za mu ci gaba da zama koko. Shi mijina eh shi mijina zo ya tambaya wai za mu ci gaba da zama, amma fa ban san ya tambaya ba.
Za ku ci gaba da zama? Ha.
Sai daga baya sai zo yake ce ma ai yanzu kes ya su can ana can ana kes, ba ruwan su, yanzu an kwashe kaya. Mai gida ce ma wannan ɗakin muke so mu koma. Na ce ni? Ce wallahi ba zan koma wannan gidan ba.
Ɗakin gawa.
Eh, na ce ba zan koma nan gidan ba. Ce ki yi haƙuri, sai yaya na kuma abin da kike fa ya zamanto da wasa.
Mm.
Wannan fa abu ba kanki ya faru ba. Ni wancan ma da ina da labarin da kika ce a tashi lokacin da aka kashe Magidancin wallahi ba za ki tashi ba. Duk wannan abu kaddara ce, ba ke kika yi ba. Sai na ce mashi to shikenan. Muka koma gidan muka ci gaba da zaman mu. Sannan a hankali ina nan yara na dai sun yi girma suna ta wasa sai aka kawo.
Can ɓangaren ku koma ko?
A'a, ba mu koma ba, muna nan inda muke. To sai ga wata ta zo za ta kama. Ita ma haka tana da yara. To da ta zo ta kama gidan muna zaune da ita, ita ma dai ta girme ni sosai. Kuma ina ba ta kulawa, ita ma tana bani kulawa. Ina wannan din 'ya'yanta, ni ma yara na suna shiga wajenta. To ni ban ma taɓa shiga ɗakin nan ba sai dalilin ita wannan mata. Shine har zan shiga cikin ɗakin nan in zauna mai ta hira, tunda ni ba ni da kayan kallo. Ita kuma in ta kunna ko irin ana wani shirin za ta ce amarya zo ki gani. To zan shiga in je in zauna. To muna ta wannan hira, muna ta wannan hira da ita dai, muna ta zama rayuwa aka yi ta fuskanci mijina ba shi da shi. Sai take cewa yanzu mijinki ba shi da aikin yi ne? Na ce eh, akin ji kin ji. Cewa to yanzu zan gaya wa akwai ƙanina a wata kasuwa cikin garin nan, zan haɗa shi da shi kawai su je su riƙa kasuwanci.
To kafin su fara kasuwancin lokaci mu kuma ya ci kasuwan mu, sai mu tara ashiri na gaba.